Sunana Aliyu Idris, wanda aka fi sani da ni Abba Daru a garin Kaduna. Ni asali na ɗan garin wannan Zaria ne, wani ƙauye a Zaria ana ce mai Richfa. Ni ɗan Richfa, under Soba Local Government. Ni asali na ɗan garin ne. To, na zo garin Kaduna ne neman ilimi. Na zo na fara karatu na firamare, na secondary, na yi saukan Islamiyya a nan Kaduna. To ina nan sai na shiga ɗinki, na iya ɗinki. So sai kuma ina harka ta waƙa, nan ma ina har ƙwallo ina buga shi ma. To ina waƙa, ina ɗinki kuma ina harkan ƙwallo. To sai ina jin waƙan Sarkin Waƙa Alhaji Naziru M Ahmad. To ni sai ya kasance ina son waƙoƙin shi sosai da sosai, ina son waƙoƙin shi. Sakamakon haka ya sa ni ma na ce saboda son da nake mai, bara in mai waƙa ya san ni ina son shi. Saboda haka shi ya sa na mai waƙa, na zo garin Kano ina so in gan shi.
To za mu so ka ɗan rera mana waƙar.
Ok, waƙan da na ma sarki?
Eh.
Ok. Eh, iye, iye, ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wa za ya ja da ikon Rabba? Alhaji Naziru M Ahmad sarkin waƙa ne. Ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wa za ya ja da ikon Rabba? Alhaji Naziru M Ahmad sarkin waƙa ne. Sai kuma ɗaya da na mai akan ya zo Kaduna, ita ne wannan da zan yanzu. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi, ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki ya zo Kedi. Sarki ne na mawaƙa, sarki gashi a Kedi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki mai kashe waƙa. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ashe sarki na Kedi, sarki na Kedi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki ya zo Kedi. Zuwa na na farko garin Kano da na zo, na zo ranar da na zo washe gari na kwana a police station na 'yan sanda. Ranar da suka kama ni, ban ci ba ban sha ba, haka aka kulle ni. Washe gari suka sake ni, ba ci ba sha haka aka sake ni da daddare. Na samu ranar na koma gida. To bayan haka na koma gida, abin yake damuna ni irin son da nake ma sarkin waƙa ya sa gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Na ce sai na ƙara dawowa na gan shi. Da na dawo na zo garin Kano, kwana na biyu ina so in gan shi. Na zo ƙofar gidan shi, masu gadi suka hana ni shiga. Kuma duk inda zan yi in gan shi, in je nan in je nan a cikin garin Kano ban samu ba har kuɗi na ya ƙare. To sakamakon haka na zo ina so in koma gida ban da kuɗi, na je kasuwan Kwari. Kwana na biyu ina zuwa ina so su bani aikin da zan yi in samu kuɗin mota da zan koma gida ko wanda zan ci abinci. Suka hana ni, suka ce saboda ba su san ni ba, shi yasa ba su bani ba. Sakamakon haka duk wani aiki da zan nema in samu ko in ci abinci ko wanda zan samu kuɗin motan gida in koma, na nema duk ban samu ba. Haka ya sa ina zaune kawai sai na ga to tunda na nemi aikin yi ban samu ba, kowane aiki na rasa, to me zai hana kawai in sai da kaina ma in huta. Wannan haka shi ya jawo hankalina ya sa kawai na yi ƙudurin niyyar sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. Shi ya sa na talla, na shiga, na rubuta kwali, na shiga kasuwa kawai ina neman mai siye na. Sakamakon da na zo ganin shi ban gan shi ba, kuma duk abin da nake da shi ya ƙare, gashi na iya sana'a ba jari. Wannan shi ya jawo hankalina har na sa cikin wannan hali. Eh, in na ga sarkin waƙa zan koma gida in dogara in ci gaba da sana'a na. Amma sakamakon in ban gan shi ba, dama na faɗa ko a baya na ce in ban gan shi ba ba zan janye wannan ƙuduri na na sai da kaina miliyan 20 ba.
Ba za ka ƙi kai da kanka miliyan 20 ba.
Eh, ba zan cire ba.
To an ce mutane sun kira ka za su siye ka. To yaya aka yi?
Gaskiya ne. Mutane gaskiya da yawa sun kira ni da yawa. Mutane zan iya ce ma jihar ƙasar nan, kowane state na jihar nan, ɗaya ina ga ba state da ba a kira ni ba. Mutane ƙungiyar matsafa kala kala, kowane kala sun kira ni, da ƙungiyar 'yan asiri da waye da sauransu da 'yan ta'adda duk sun kira ni, suke cewa za su siye ni. Kowanne sun kira suke gaya min price ɗinsu, har suke ce min yanzu ma mutane ba sa wani daraja, ga mutane nan barkatai. Don haka wannan kuɗi ba su iya ban ba sai dai miliyan 15. Akwai wanda suka taya miliyan 10, highest ma dai wanda ya taya da ɗan auki shine miliyan 17.
To yaya ka wata shawara kai da aka ce an siye ka miliyan 17?
Eh, da aka ce an siye miliyan 17, Ni na ce ban siyar ba, sakamakon miliyan 20 nake so.
Inda an siye ka miliyan 20 din, ya za a yi?
Eh, a lokacin inda an siye ni miliyan 20, dama duk wanda ya siye ni akwai sharɗoɗi da na ƙindaya, in dai mutum ya bi su, tabbas zan sai da kaina a wannan lokaci.
Wani sharaɗai ne?
Yauwa, na farko, mutum in ya siye ni, za a zo da gwamnati a yi abu a gwamnati da lauyoyi na, sannan da 'yan uwana za a kira su zo. Kuma mun yi akan duk sati ko duk wata zai rinka zuwa ana duba lafiya na akan ya nake, kuma zai bani ci da sha, zai bani in yi addini na. Wannan Eh.
In ya siye ka. Kana da lauyoyi ne?
A ban da lauyoyi.
To me yasa ka yi tunanin sai ka kafa sharaɗai? In aka sayi mutum, ai an siye shi kenan. Za a iya kashe ka, za a iya halaka ka, za a iya kai kuma ka ce in an siye ka sai an je an yi sharaɗai da lauyoyi, kuma sai an dinga barin baka abinci, an dinga barin ka kana yin sallah.
Wannan haka yake.
To me yasa ka kafa wannan sharaɗai?
Eh, saboda ni dama duk wanda zai siye ni ba wai zai siye ni akan zai kashe ni ba ne, a matsayin bawa zan zauna a gurin shi, ba wai akan wanda zai kashe ni ba ko wanda zai tsafi da ni ko wani abu makamancin haka.
To ai baka rubuta ba akai.
Eh, ban rubuta ba.
To me yasa baka rubuta cewar "This man is for sale, but only to do some activities in the house as a slave"? Me yasa baka rubuta wannan cewa kai zaka zama kamar bawa ne wanda zaka dinga yin aiki ba, kawai ka sa for sale?
Eh, hakan na sa saboda kawai ni na siyarwa ne, amma duk mutumin da yake so in zai siye ni, sai in tsaya mai bayani akan ga inda nake so tsari, yanayin tsari. In dai zai siye ni a irin tsarin da na ɗauka, to na yadda zan siye mai da kaina a haka.
To yanzu a nan a ina kake?
Gidan Sarkin Waƙa ne.
To gashi ka zo gidan Sarkin Waƙa.
Eh, wannan magana gaskiya.
To yanzu burinka bai cika ba?
Burina ya cika.
Ko akwai dai saura?
Eh, to in ganshin dai shine ganin nashin shine har yanzu dai.
Bai fito ba?
Bai fito ba.
To yaushe zai fito?
Eh, muna sa ran yanzu zai fito nan ba daɗewa ba.
Awanka nawa a nan?
A ban daɗe ba a nan.
Ka zo?
Eh, ban daɗe.
Kana ganin zai fito yanzu?
Zai fito insha Allah.
To mu ma mu jira shi ya fito kenan.
Ku jira shi, za ku gan shi. In dai Sarkin Waƙa.
To in ba mu gan shi ba ma ba za mu bar nan ba.
Yauwa, haka ne. Ni ma an ban bar.
Da zarar ka yi alaƙa da tashar Rahama Talabishin da ke kan YouTube, za ka samu shirye-shiryenmu kamar Maza Gumbar Dutse. Wasan kwaikwayon Zaman Duniya.
To shi kenan, ka bani dama zan yi tunani.
Malam, na fita.
Amma ko dai bata kyauta ba.
Labarai da rahotanni.
Ƙasar nan duka mu ne a gaba wajen ba da samfur-samfur.
Shirin Fatawoyin Rahama.
يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Ku dai ku kasance da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa.